Girma zaɓaɓɓen chairman na Gwale, Honorable Mu'azu Mojo, sakataren mulki na Gwale, Hajiya Binta, da girma SSA Religious da manyan baki, da girma MD Fasco, ɗan uwana matasa, mata, iyayena, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi dogon bayani ba, bayanin da zan yi zai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Bayani na farko shine zan gode wa duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa wannan taro. Ina matuƙar godiya, kuma ina buƙata, abin da nake buƙata shine addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu ƙarfin irin wannan da za mu. Wannan abu da za mu yi ba yin kaina ba ne, Allah ne ba ni iko nake yi. To ina fatan a mun addu'a Allah ya ƙarfafa ni, kuma Allah ya bani iko mu ƙara yin fiye da haka saboda albarkacin annabi. Abu na biyu shine ba zan ajiye wannan loudspeaker ba sai na yi addu'a wa zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya dan siyasa muke, dan siyasa muke, siyasa saboda al'umma, kuma saboda abin da yake cewa infrastructure, saboda ilimi, saboda lafiya, saboda hanya, ba wata siyasa ta wani abu ba. Ina ganin gaskiya ban ga wani mahaluki za mu ƙara zaɓa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya nuna mana, an nuna mana da girma gwamnan jihar Kano, ko mun gani a ƙasa, mun gani a ido, mutum ne karimi. Kuma Ubangiji Allah, ina addu'a Allah ya maimaita masa kujera, Allah Ubangiji ya ƙarfafa masa, Allah ya sa ya gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.